Sallah ba, bai san yadda zai sallah ba, to me ya rage a nan wannan shedan bai samu ba? Ai ya samu komai ko? Abu na biyu, waɗansu 'ya'yan kuma suna nan su ma da yawa, su ko bokon kawai aka sa su, za su yi boko, amma ba damu da makarantar Arabiya ba, makarantar Alƙur'ani, makarantar addini ba sa ciki. Babansu bai sa su a makarantar addini ba. La hawla wala quwwata illa billah. Baka sa ɗanka a makarantar da zai karanci Alƙur'ani, baka sa shi a makarantar da za a koya masa sallah ba, shin ka riƙe amanar Allah ko ka zubar? Ka zubar da amanar Allah. Yanzu Allah ya baka amanar da gashi nan ka koya masa yadda zai bauta ma Allah, kai kuma sai ka ci bari ka amfani da shi ka koya masa duniya, don in ya samu abin duniya ya wadata ka. Ko ba shi ne burin ba? Eh, masu sa ƴaƴansa makarantar boko ba na addini, me suke nema? Ba yaro ya samu duniya ya kawo musu ba? Allah ya kiyaye. Ɗan uwa masu girma, sai ka ga yaro ya taso addini ma baya sha'awan shi, baya sha'awan addini, ba wata magana ta addini da za a yi mishi, ba abin da yake wanda ya shafi addini, ko wata addu'a ta cin abinci, ko wata addu'a ta shiga banɗaki, ko wata addu'a ta kwanciya bacci, duk abin da ya shafi addini shi bai dame shi ba. Kuma kai musulmi, kai ka haife shi, kuma ka bar shi a haka, kuma ka kashe masa dukiya, duk ba akan wannan ba, akan ya samo duniya. Akwai matsala ba? Wallahi akwai matsala, akwai matsala. Saboda haka nan ya taso kamar da Allah ke cewa ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati ghafilun. Sai ga yaro duk abin da ake na ɓangaren ilimin zamani, to sai ga yayi nisa a ciki. Amma zo magana harkan addini, masu addinin maganin su yake kansu bai waye ba, kansu bai waye ba. Domin iyayen daman wanda da suke da wannan burin na ɗan ya samo duniya su ci duniya, ba sa kyamar kai yaron kowace irin makaranta ce. Za su kai su makarantar da babu alamar addini a kusa da gurin. Suna yi ko ba sa yi? Eh, a kai shi makarantar da babu alamar addini a gurin, can za a kai shi, a je a masa rajista, a kashe maƙudan kuɗi domin ya yi karatu. Ba burin ku samu addini ba, burin ku samu mai, ya samu mai duniya, ya samu duniya. Ba ƙasar da suke kyama irin wannan. China ce, wace ce ne, waɗanne irin maguzawa ne, waɗanne irin kafirai ne, zai kai yaron can. In dai zai zo gwamnati, shiga gwamnati, shi ma ana wadaƙa da shi, to a shirye yake, a shirye yake. Wata na taɓa baku labarin wani uba wanda ya kai ɗansa karatu ƙasashen Turawa, da anan ya ɗan fara sallah, ya ɗan fara koyon yana sai sallah kaɗan kaɗan, sai kai shi can, sai watsar da sallar gaba ɗaya. Da ya dawo sai daina sallar gaba ɗaya. Kuma abin yake damu uban kuma, me yasa baka sallah? Eh, uban ya ɗauko shi zo da shi nan, wai ko zan masa nasiha, baya sallah. Nace babanka ya ce baka sallah. Yace, "I don't know, I don't know, I don't know. What are they disturbing me? I don't know." Nace to ai kaga ya koyo abin da ka kai shi. Wannan turancin nasa, kai, wannan turancin nasa ai, I don't know, I don't know, I don't know. Ba ya koyo ba? Me ka kai shi koyo? Sallah ka kai shi koyo? To ai ya samu wannan. In kana so ne koyi sallah, can za ka kai shi? To ka kai shi makarantar sallah mana. To da Allah sai mai jin magana ne, sai kai shi Sudan, sai ga yaro ya dawo yana larabcin da sai na shirya zan yi larabci da shi. To yanzu kaga ya wanke kansa yanzu. Yaron aka waye gari har limanci yake musu a gida, suna sallah. To kaga shi yake so. Amma saboda neman duniya ka karɓe ma Allah haƙƙinsa gaba ɗaya.
Ka zo ka shirya yaro saboda abin nan, wannan cin amana ne, cin amana ne, uwa. Saboda haka za ka samu waɗansu sun yi bokon kuma sun dawo suna shaye-shaye. Ga sun da yawa muna ganin su. Ba ka ilimin bokon ne bai da shi ba, ya yi wa bokon. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Idan ka ce za ka yi wa Allah wayo, za ka yaudare shi, kallon ka yake yi. Ga ɗa amana, ko ya masa addini, ya bauta min, in ji Allah ko? Sai ka ce a'a, sai ka janye shi gefe ɗaya, bari kai ka yi amfani da shi ka ci duniya. Shikenan, sai ka gama kashe kuɗin naka gaba ɗaya. Wani ma da kuɗin haramun ya ciyar da shi, wal iyazu billah. Ya nemi kuɗi yake halal yake haram, ya kai shi ko ina je karatun, ya gama karatun, ya tashi dawa, certificate ɗinsa shine me? Shine ƙwaya. Ya dawo da ƙwaya. Allah ya kama uban ko bai kama shi ba? Ya kama shi, ya kama shi. Ya dawo da ƙwaya. Gashi na yana uban barazana a cikin gida. In ya gan shi na kulle ɗaki yana tsoron shi. Nawa aka yi? Mun taba zama da wani yaro da ya sha ƙwaya, ya sha ƙwaya, ya sha ganye. Za mu mishi nasiha akan ubansa, da ni aka yi zaman. Sai da shi, "I want to teach him lesson. Daddy, you don't know me well. I will teach you lesson." Sai ka gani ta yi kyau. Wallahi zaman da ni aka yi. Shi zai koya masa hankali. Eh, ba kai kana da wayo ba, ka karɓe da Allah ya ce kamar tarbiyya baka yi ba, to gashi kai ma yanzu za shi zai koya maka hankali. Haka ake yi. Ko kuma bai sha ƙwaya din ba, ya gama makarantar, alhamdulillah, ya yi sabis, ya yi komi, ya yi aure, ya auri mace. To yanzu ba tako yake ba, tawa yake? Ta matar. Allah kama su ko bai kama su ba? Ya kama su. Sai ga komi matar ce, ita ce mai shawara da shi, matar ce mai bashi umarni, matar ce abokin maganarsa, matar ce, matar ce. Kai uwa da uba kuna gefe ɗaya, ba abin da yake muku. Sai dai kaga ya sa matar ko ƴan uwan matar. Ƴan uwan matar ce za su tare a gidan, eh, su za su bata ya, su za zai dinga canja ma mota, amma uwarsa ko ubansa bai samu komai ba. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Wani ma sai matar tasu ta kunce zani sannan ta ba mu uwar. ‘Yan uwansa ma in suna son abu sai dai su biyo ta hannun matar. Ana yi ko ba a yi? Wannan ba kamun Allah ba ne? Kamun Allah ne. Ka gama kashe kuɗin naka, ya ke halal, ya ke haram, ɗaya je boko don ka ci duniya, to duniyar gashi an same ta, kuma ba za ka ci ba. Ba za ka ci ba. Yadda ka ci amanar Allah, to kai ba za ka ci ba. ‘Yan uwanka ba su isa su zo gidanka su zauna ba. In sun zo ma a raɓe a raɓe suke yi. Kamar wanda malami ke ce, in ka ga wani bako a gida, kullum yana tare da mai gadi a waje, ɗan uwan waye? Eh, ɗan uwan mai gidan ne. Amma yana zaune a falo yana har da kafa, ɗora ɗaya kan ɗaya, ɗan uwan waye? Ɗan uwan matar ne. Wanda ba kamun Allah ba ne? Allah ne kama su. Sannan kuma shi bayan ya gama cin amanar iyayen nasa, shi kuma a ƙarshe sai a wayi gari shi ma ya koma ƙarƙashin matar. Ya koma ƙarƙashin matar. Shi ma sai abin da matar ta ci. Shi ne final ɗin. Shi ne final. Shi ma kansa yanzu ya koma ƙarƙashin matar. Bai da iko akan dukiyarsa sai yadda matar take so. Ya isa ya ce zai ƙara aure? Ya isa? Dukiyar ta waye? Ta waye dukiyar? Ko ce min tasa ce, amma ya sai ɗauka ya aure? Bai isa ba.
Bai isa ba, don yadda zai kashe dukiyar masa yadda ke so. Ita baya da iko a kanta, sanda ga dama za ta fita, sanda ga dama za ta dawo. Wataƙila ma shi zai kai ta unguwa, zo kai ni unguwa. Eh, ana yi ko ba yi? Wannan ba kamun Allah ba ne? ‘Ya'yan sai ka samu ba su da iko, ba da iko akan ‘ya'yansa sai ita. Abin da take so shi ‘ya'yan za su yi, kansu a haɗe da ‘ya'yan. Shi a cikin gida mai da shi kama wani bako, yana gefe da ya yi ma yaran faɗa ko ke su ba za su yi ba, sai ta fito daga ɗaki da taka musu tsawa faɗa, sannan sai saurara. Ana yi ko ba a yi? Kamun waye? Kamun Allah. Idan kuna son ku zauna lafiya, ku daina cin amanar Allah subhanahu wataala. ‘Ya'yan nan ko kuka haife su, amma Allah shi ya halicce su. Da wanda ya halitta da wanda ya haihuwa, waye a gaba da wani? Eh, wanda ya halitta. To ku bar mishi kayan shi idan kuna son ku zauna lafiya. Eh, ku zauna lafiya.